Amsa tambayoyi. Assalamu alaikum malam, a hadisi na biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi raka'a ɗaya na farko, suka yi ta biyu, suka zo suka yi raka'a ɗayar da ta rage yayi sallama. A yayin da ya sallama, su sahabbai suna sujjada ne ko zama suka yi? Kamar yaya? To kamar yaya suna sujjada? Me yake so ya ce? Kun gane tambayar tasa? Yawwa, su na farko ai tafiya suka yi, da suka ci ko sallah sai suka tafi ko? A na biyu kuma ba cika sallah suka yi ba, tashi suka yi suka tafi. Na biyun ma da aka yi raka ɗaya da su shine ya sallama, su kuma sai suka tashi ko? Sai suka ci ko ɗaya su daban, waɗancan ma suka ci ko ɗaya su daban-daban, ba jam'i kuma suka kuma yi bayan nasa ba. Wanda ya ce, malam don Allah ya hukuncin ado yake daga gado, oke yake daga mamaci ya mutu, daga mamaci ya mutu ake rabawa, ko ko akwai wani lokaci da shari'a ta ware sai lokacin yayi? Saboda akwai gidan da har yanzu ba a raba ba, kusan shekara 8 kenan. Malam da Allah a ja hankalin mutane akan wannan matsalar. Ka san akwai gadon da yau ma sai a raba shi. Allah rawo ce da babana ya rasu sai ya bar sile da sisi. Yace malamai sun cika a ƙofar gidan ci a ku tashi. Sile ne da sisi, na ɗau sile na ba kanwata sisi. Wannan ba wanda a ɓata lokaci. To akwai kuma gadon da kafin a gama tattara dukiyar sai a shekara 20. Yana da gidaje a London, yana da su a America, yana da su a Abuja, yana da su a Kaduna, yana da su a kaza, yana da su a kaza, yana da su a kaza, yana business, yana da shaya a can, yana da kaza a can. Irinsa ne zaka ga ba zai iya rabuwa lokaci guda ba, sai dai duk wanda ya zo hannu a raba, duk wanda ya zo hannu a raba. Saboda aka ce sai an gama a raba, wani zama sai ya mutu ba a zo kan raban ba. So duk wanda aka tabbatar sun shiga hannu an gama biyan basussukansa, to sai a dinga yi ana rabawa. Yana da miliyan 10,000, amma duk kadarori ne a gurare daban-daban daban-daban daban, wani ana juyawa, wani an yi oda, wani an siya, wani da banki, wani da shi da wani ne. Kaga wannan ai wata kuma harka ake yi, ba wai tsaba kuɗi ba ne, faɗa ake kawai yana da biliyan kaza, biliyan kaza, amma duk na kan fai ne. Sai kun ɗau takarda, babanku ya ce muku yana da biliyan guda, sai kun je a ce ai bata fashe ba. Ni ba yanzu ban je da ake ciki ne Salahu. Na ga wata ya kusa karewa, yanzu muna jiran miliyoyin da aka mana alƙawari. Na? Disamba aka ce. Ok, jama jira ne? To. Wato shi yasa suka tima alƙawarin miliyoyi, sun san ashe a lokacin ba zai zo ba. Yanzu da ta fashen nan ni kai na yayi watakila karatun nan sai na ba da hutun shekara saboda tsayawa in lissafa kuɗi. Mai miliyan 500, mai muje, mai jirgin sama, mai kaza, mai kaza, ashe ba fashewa za ta yi ba. To saboda haka kaga rabon gado ya dangana ga irin harkokin mutum da dukiyarsa da yawanta da hautsinin dukiyar, an hautsina ta a cikin abubuwa daban-daban. Wani kuma dama dukiyarsa iya gata nan kawai, ba shi da wani abu da ya wuce wannan, baya bin bashi ba abinsa, iya abin da ya bari kaɗan shikenan sai a raba ko a bashi kasansa. In kuma aka ga cewa kafin a gama tattara dukiya tana da yawa, a fitar da rikici a gama biyan bashi, abin zai ɗau lokaci, to sai a ba mutumin da yake da gaggawa aro ko rance, sai a bashi rance. Rancen da aka san cewa ba zai da ya wuce kuɗinsa ba, in ma ya wuce kaɗan ne. Za ce to yanzu kai nawa kake so a baka ka je ka ci gaba da harkokinka kafin a raba gadon babanku? Sai ce a bashi 5,000. Sai aka ga eh ko za a iya samun 5 ɗin. Za ce to rubuta ka karɓi 5. Idan an gama rabon gado, idan ya fi 5 sai a cika ma.
Idan bai kai 5 ba sai ka ciko, in 5 ne daidai an sallame ka. Kakan to haka ake yi. So da aka kakka ga wani kuma gidan maslaha ne ka araba. Mafi yawa gidajenmu na cikin gari ba a raba su da gaggawa. Za ga mutum ya mutu ya bar ƙananan yara, gidansa ƙwaya ɗaya. In an raba lokacin kowan an bashi ba wanda zai iya mallakan gida. So ƙara gidan a lokacin ya zama na tarayya, ku taru a gidan, kowa ya zo ya ci abincinsa ya fita, a ɗan yi rigima, a ɗan yi faɗa, a yi kaza. Haka dai wani yana girma ya tafi karatu, wani ya tafi aiki, sai ka ga ma ya daina shigowa lungun, sai dai ya zo ya gaisuwa, shi ya je ya yi nasa gidan. To sai ka ga kafin ku 20 ɗin nan da aka ba muku gida ɗaya, kafin wani shekaru sai ka ga wanda suka rage masu buƙatar gida a cikin ku ba su fi mutum 5 ba. Dole gowan kowa je arzikinsa, ko ma gidan baya so ya masa magana. Cikin lungun nan da ba wajen fakin, ga lungu, ga ƙasa, ga katangar dama ta yi ruku'u, wata ta yi gani. To inda lungunan mu da duk kasa yadda suke. To kaga wani wa zai dawo nan, ko an ce masa ya dawo karɓi gado wa bai zai da shi. To sai ka ga a ƙarshe wanda shi ya zaɓi zaman lungun ya je maƙalƙale a nan, sai ka ga kawai an ce to a tattara a bawa na mana, ko shi kawai ya ci ko ya riƙe shi kenan. To amma a lokacin kuna ƙanana aka ce a raba a sai da gidan, wataƙila abin da za a sai da shi gashi yana cikin lungu, gashi ba wanda zai shiga ya siya sai dama na lungu, ba wani wanda zai fito daga waje ya zo shiga surkukin lungun nan, ba wajen fakin, ba kaza ba kaza, kai kaɗai ne mai babur a lungu, ko kai kaɗai ne mai mota, ka aje mota wanda ya kwakware ma ita, ya goggoge ma ita, ya kakkarce maka ita, kai magana a ce haushin mutane kake ji, ko kace kai haushin ka ake ji kana da mota, ai ta rigima. Sai ka ga cewa wannan ya fi sauƙi. Da haka maslaha akwai rabon da ake barinsa saboda maslaha, ko kuma rabon da ba wani mai buƙata, ko a sallame shi kawai a siyar a ba kowa kuɗinsa. So wannan ya dangana. Malam, muna neman addu'ar ɗalibai. Yayata ta yi hatsari a hanyar ta zuwa gaisuwar rasuwa daga Kano zuwa Nijar, ko Naija ne ko Nijar. Nijar ne? Allah ya yi mata rasuwa ita ma. To Allah ya ji kanta, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya yafe mata kusakuranta. Wadda ce da Allah malam a sanya mahaifiyar ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta addu'a, Allah ya mata rasuwa jiya. To Allah ya ji kanta ita ma, Allah ya mata rahama, Allah ya sa ta huta, Allah ya sa jannatul firdaus makolanta, kuma Allah ya ba da haƙuri. Allah kuma ya ji ƙarar musulmi baki ɗaya, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum.